Assalamu alaikum. A darasinmu na differentiation yau kuma za mu koyi chain rule. Me chain rule? Shi chain rule ana applying ɗin shi ne inda ake da function of a function, meaning inda ake da wani function cikin wani function. Bari in baku misali. Misali a ce kana da y equal to 3x squared minus 1 raised to the power of 2. Wannan misali ne na function of a function. Gaba ɗaya 3x squared minus 1 raised to the power of 2 function ne. Sannan wannan da yake cikin bracket shi kaɗai kuma function ne. Kaga function of a function, wani function cikin wani function. Idan za ku tuna composite functions kenan, wani function cikin wani function. So ya ake wannan? Misali a ce kana da, ko kuma je zuwa solving directly, maybe za ku fahimta. Abin da za ka fara tashin farko shine sai ka yi declaring wannan abin da yake cikin bracket da u ko wani letter dai wadda babu a nan. Sai ka ce let u be equal to 3x squared minus 1. Kaga kenan y ta koma u to the power of 2. Saboda me? Gaba ɗaya wannan ka mai da shi u. Kenan yanzu wannan ya koma u to the power of 2. So kaga muna da functions guda biyu, shi yasa aka kira shi function of a function. So me za ka yi? Ka yi differentiating wannan shi kaɗai, ka yi differentiating wannan shi kaɗai. So bari mu fara da u. Du over dx. Wanda yake waje shi zai zama sama, wanda yake ciki shi zai zama ƙasa. Kaga waje function of u ne, ciki kuma function of x ne. Applying power rule. Power rule ko da yaushe kana ganin shi cikin differentiation. 2 za ta sauko ta yi multiplying, sai ka samu 6x. Sai ka rage 2 da ɗaya, sai ta zama ɗaya, ba sai ka rubuta ba. Sannan kuma in kai differentiating constant, na gaya muku 0 take koma. So wannan kenan mun kare da wannan. Sai kuma ka dawo akan u, y he. Dy over du ko? Dy over du. 2 za ta sauko ta yi multiplied, u za ta rage power ɗaya, sai ta zama ɗaya. So me ya rage muna? Kusan muna neman dy over dx ne ko? Dy over dx. Ya za mu samu dy over dx? Za mu iya samun dy over dx idan muka yi multiplying da wannan da wannan. Duba ka gani, dy over du ko? Times du over dx. Kaga du da du za su yi canceling, dy over dx kawai za su tsaya. Kenan za ka iya multiplying ɗinsu. Dy over du zai ba mu 2u times du over dx zai ba mu 6x. Amma ba za mu bar shi haka ba, saboda me? Mun faro da function of x, amma yanzu akwai u. So amma menene u ɗinmu? U ɗinmu ita ce 3x squared minus 1, sai ka mai da ita anan. Sai zama 2 times 3x squared minus 1 times 6x. Idan ka ga dama ka yi simplifying, idan baka ga dama ba sai ka bar shi haka. So amma in za ka yi simplifying, kaga 6x nan za ta yi multiplying 2, sai ta zama 12x. Kaga zai zama 12x times 3x squared minus 1. In ka so za ka iya buɗe bracket ɗin, sai zama this time this zai baka 36 ko? 36x to the power of 3 minus 12x. Shine what? Dy over dx ɗinka. Saura kawai duk simplify ne, daga nan mun ƙara differentiation ɗinmu. Bari in sake ba mu wani misali. Misali a ce an ba mu y equal to e to the power of 3x squared. Abinda kawai za ka fara shi ne ka yi letting u ta zama 3x squared. Sai kasance y ta koma e to the power of u kenan, saboda mun mai da wannan u. Sai ka yi differentiating kowanne. Du over dx zai zama 6x ko? Shi kuma dy over du zai zama e to the power of u. Dama an yi differentiating e to the power of anything baya canza, kamar e to the power of x zai zama e to the power of x. Sai mu yi multiplying ɗinsu domin mu samu dy over dx. Dy over dx is equal to this times this, ko sai zama 6x times e to the power of u. Amma ai mun san u is 3x squared, sai ka maimaita shi. Sai koma 6x e to the power of 3x squared.
Ko kuma idan kana son ka bi shortcut directly, za ka iya dy over dx. Daga nan sai ka yi differentiating wannan abin da yake sama, sai zama 6x, right? 2 times 3 is 6. Sannan ka yi minus 1, zai zama 6x. Sai ka yi multiplying the derivative of e. Derivative of e baya canza, e to the power of 3x squared. Kun ga the same thing. Yeah,